Assalamu alaikum. Sojojin AMISOM sun yi iƙirarin ƙwace makamai daga wajen wasu da ake zaton 'yan ƙungiyar Al-Shabab ne a birnin Mogadishu. A Sudan ta Kudu, dubban yara ne suke fuskantar yunwa saboda ƙarancin abinci yayin da fari ke ci gaba. Gwamnatin Libya ta yi gargaɗin yiwuwar bala'in gobara bayan da wata ta kama wani wajen ajiye adana mai a birnin Tripoli yayin da faɗa ke ruruwa tsakanin ɓangarori guda biyu. Wani shafin app na wayar hannu a Ghana mai suna M-Farms na taimaka manoma ƙara adadin amfanin gona inda suke mu'amala kai tsaye da ƙwararru. A ƙarshe, wani shiri da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka samar a Kenya mai goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya na takalar sauyin yanayi da kare dabbobin dawa. Assalamu alaikum.